Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci ‘yan uwa za mu kawo muku gayyatar muƙabala wanda a Sheikh Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari, shahararren malamin addinin nan musulunci nan, malamin Larabawa da baƙar fata wanda yake koyarwa a Jami'atul Azhar ta Masar, wato Egypt kenan, inda ya ƙalubalanci dukkanin wa'anda suke da ja a karatun da ya yi jiya, wanda ya yi bayani akan cewa sakin hannu a sallah ya halatta, sunna ne, kamar yacca riƙe hannu a sallah ya halatta, shi ma sunna ne, inda aka samu wasu daga cikin malamai suka ƙalubalance shi akan haka, inda aka samu wasu wa'anda suke har rantsewa suke da Allah cewa bai halatta a saki hannu a sallah ba, ba inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna a saki hannu a sallah, tare da wasu maganganu da suka yi akan karatun da ya yi, duba da abubuwan da yake faruwa na rikici tsakanin Dr. Idris Dutsen Tanshi da shi da ƙungiyar Izala ta Jos, inda Dr. ɓangaren Dr. Idris Dutsen Tanshi suke ganin cewa bai kamata a saki hannu a sallah ba, riƙe hannu shine daidai, inda su kuma ɓangaren Jos suka ce sakin hannu a sallah sunna ne, ya tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda Sheikh Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari ya zo ya nuna cewa dukkanin biyun ya tabbata, hakan ba matsala bane ba, ya tabbata a yi shi. Inda yanzu insha Allahu za mu haɗa ku da Sheikh Ahmad Tijjani Al-Azhari a jiya ce ya tura wannan ƙalubalen na gayyatar muƙabala. A yi sauraro da kallo lafiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. ‘Yan uwa masu sauraronmu da kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ɗan ta'aliki akan maganan da na yi akan sakin hannu da kama hannu a sallah. Dukkanin wanda ya saurari karatun da maganan da kunnen basira zai fahimci cewa ba a yi karatun don a kara mazhaban Malikiya ba, ballantana kara wasu ɓangarori da ake rigima da su yanzu a Najeriya. Karatu ne ko bayani ne da na so in ƙara ma masu buƙata haske akan mas'alar, cewa mas'ala ce da take da fuska biyu, kowane fuska yana da asalinsa. Sai dai a ƙarke na yi ta'aliki akan abin da ya shafi sakin hannu, saboda shi ne ake inkarinsa. Ban ji mai sadlun da yake inkarin ƙabdu ba, amma na ji masu ƙabdun da ke inkarin sadlu suke faɗan kausasan maganganu a kai. So shi yasa na faɗa abin da na faɗa. Walhamdulillah, ‘yan uwa da yawa sun ji daɗin abin da suka saurara, sun fa'idanta da shi. So sai dai akwai waɗanda su kuma da ba sa jin daɗi sai an faɗa musu abin da suke so. Duk wanda bai faɗi abin da suke so 100% ba, to ba za su ji daɗinsa ba, ba za su yi masa fahimta mai kyau ba, ba za su tausasa masa lafazi ba, ba za su mutunta shi ba. To su wayannan ɗin kusan zan iya cewa da su nake so in ɗan yi magana kaɗan a kai. Abin da na faɗa a baya zai iya yiwuwa game da su ya zama akwai da'awa. An faɗi abin da ya saɓa ma saninsu suke kallon bashi. A cikin abin da ya gabata mun ce kamar yadda kama hannu a sallah yake da asali a addini, yake sunna, to shi ma sakin hannu a sallah yana da asali a addini kuma sunna ne. Wannan game da su kamar da'awa ne, an kawo musu abun da ba su yadda akwai shi ba, su suna kallon sakin hannu a sallah bid'a ce da ba ta da asali a addini. To da Allah ina kira ga duk waɗanda suke da wannan fahimtar, dukkanin wanda yake ahalin ilimi ne, ba ƙaramin ɗalibi ba wanda nassi ma baya iya karantawa da kyau, shi kansa ya san bai kai matsayin a tattauna da shi ba, to ba da shi nake magana ba. Wanda yake da wannan fahimtar kuma yana da siƙa da kansa akan cewa ya kai matsayin a tattauna da shi, yana da karatun addini, yani aƙalla in so samu ne ya zama ɗan academic ne, saboda sun fi sanin yadda ake tattaunawa na ilimi. Ya zama yana da digiri ko da guda biyu ne a wani ɓangare daga cikin ɓangarorin addini, ɓangaren fiƙihu ne ko usulul fiqhi ko ɓangaren hadisi ne ko ɓangaren tafsiri ko ɓangaren lugha arabiyya.
Cikin waɗannan abubuwan wanda yake da koda digiri 2 ne a kansu, za a fi tattaunawan ilimi da shi a fahimci juna. Amma ba dole sai mutum yana da hakan ba, ya zama dai yana da siƙa da kansa, yana fahimtar abin da mutane ke cewa, kuma ya san abin da yake cewa, ba zai kwafo ba ne ko zai ji ƙasar ɗin wani. To duk wanda yake da ja akan cewa bai yadda sakin hannu a sallah yana da asali a addini ba, bai yadda sakin hannu a sallah sunnan annabi ba ne, to ma'ana ina masa tayin cewa za mu iya tattaunawa da shi cikin girmamawa da juna. Za mu iya samar rana mu tattauna na awa 1. Ni zan yi magana na minti 15 in kawo hujjoji daga hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa maganganun malaman musulunci da suke tabbatar ma cewa sakin hannu a sallah yana da asali kuma shi ma sunnan annabi ne. Shi ma ya zo ya magana ya rusa hakan, ya faɗi abin da yake so ya faɗa. Magana zan yi da ba zai wuce minti 15 ba, shi ma ya magana minti 15, sannan in yi ta'aliƙin da bai akan abin da ya faɗa na minti 5 ko 10 shi ma ya yi. A ƙarke a ba masu saurare kamar minti 20. So wanda yake kallon yana shirye da irin wannan tattaunawa, so ni ma ina shirye da in bashi wannan lokacin, ya zama dai yana da natsuwan da ba zai sa ni in yi fushi in yi abin da bana so in yi ba. Za mu tattauna cikin mutunci, zan zo in yi magana da awace a fili, mahallin ne za a fili yake. Sakin hannu a sallah yana da asali kuma shi ma sunnan annabi ne, kamar yadda qabdu ke da asali sunnan annabi ne. Wannan mun faɗi haka a karatun baya. To wanda yake kallon yana da gogewa da ƙwarin da zai a iya tattaunawa da shi akan matsala kuma yana da ja akan haka, to ina shirye, zai in yana da alaƙa da ni zai iya magana da ni kai tsaye, ko kuma ya yi magana da wannan shafin ya ba da lambansa a tattauna, a tsara yadda ake son tattaunawa a kowane lokaci insha Allah. Muna fatan Allah ya ganar da mu gaskiya. Kuma abin da nake so, ɗalibi mai harkan addini ya kamata ya san matsayinsa. A matsayinka na ɗalibi, sanda aka faɗi abin da baka sani bai wuce karatunka, tambaya ya kamata ka yi da uslubin ɗalibi. Ba kai magana da uslubin malami ba ka ce kana ta haddi ko kaza ko kaza. Wannan rashin ladabi ne da rashin kunya da ya yawa a cikin Hausawa yanzu. Amma wanda yake kallon kansa a malami gogagge, a sanda ya ji wani ɗan uwansa ya faɗi abin da bai gamsu da shi ba, shine zai iya magana da shi ta babin tahaddi. Ina ƙalubalantanka, ka zo mu tattauna a kai, ina ƙalubalantanka kawo kaza. Amma da ɗan firamare da ɗan sakandare da wanda bai san ina aka dosa ba, kowa ya rinka magana da harshe ɗaya, wannan kuskure ne da bai dace ba. Allah shi gyara mana. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alhamdulillah yan uwa, Sheikh Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari kenan a yayin da ya tuyar da gayyatar muƙabala zuwa ga duk wanda yake da ja a karatun da ya duba da ya ce ya ga mutane an samu wasu daga cikin malamai suna ƙalubalantarsa akan wannan karatu da ya. Sai dai shehin malamin an ji ya ce ya ba da sharaɗai nasa, lalle ya zamana wanda zai yi muƙabala da shi ya zamana cikakken ɗalibin ilimi ne ko malami ne, kamar yadda dai aka ji ya faɗi sharuɗoɗinsa. To fatan mu a nan dai Allah ya nuna mana gaskiya. Za mu jira mu gani waye zai fito ya amsa gayyatar muƙabala ta Sheikh Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari. Allah Ubangiji ya nuna mana gaskiya. Ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.